Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malamai dai kala-kala ne, akwai waɗanda suke yi saboda Allah da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, malaman gaskiya. Akwai kuma waɗanda suka mai da harkar malantan ma ta zama competition, wanda suke zagin junansu. Akwai waɗanda gaba ɗaya suna yi ne don su suna samu mutane, daga baya kuma su zo su zama terrorist ma gaba ɗaya. Saboda haka maganan da zan yi magana, na ga abubuwa da yawa, honestly, abubuwa da yawa ana ɓatanci ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ina ruwanka da abin da baka sani ba, baka san tushensa ba, baka san ya ne ba, saboda kawai kana ganin ka hau wani abin nan. To ba malami ba, ko da a ce buzu ne kai, ba za mu fasa gaya maka gaskiya ba. Saboda haka za mu yi magana, duk mutumin da ya sake sukar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ko ya soki sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda suna daga cikin mutanen da suka fara karɓan musulunci, suka kuma yadda da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma suke da dangantaka da shi ta sirkunta da yawa, waɗannan su ne abin zagi, kuma manzon Allah shine abin suka. Kuma a dinga maimaita wani abu, ana kawo tarihi, ana kawo wasu abubuwa, ana wasu maganganun banza da wafi, har wasu su ringa cewa a ba a bi bidiyon ba ne tun daga farko zuwa ƙarshe, shi yasa. To ai maimaita sabo ma sabo ne. To akan me yasa za a ringa yin haka? Eh, me yasa za a dinga yin haka? Kuma me yasa ba za a yi magana ba idan an yi haka? To mu ba mu da wanda ya fi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, babu shi. Daga Allah sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka na rantsi da Allah, na rantsi da Allah, na rantsi da Allah, I will not hesitate ɗuɗɗura wa mutum ashar. I will not hesitate to shed my blood ma akan duk mutumin da zai taɓa martaba da daraja da kima da haske da kamala na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da sabon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda Allah ya yarda da su, abokanansa ne, sahabbansa ne, su ne farko a karɓan addinin musulunci. A dinga wasu maganganun banza da iska. Wani malami ba wani kwana ne a cikin lamari na, wai Abdul Jabbar, malami, wai Abdul Jabbar, wai malami, wai ni malami, wai malami. Ni sai dan ce dan malami, dan ba dan ci malami ba, saboda malamin da ya san me yake ba zai irin wannan kalaman ba. Yawa, ko ma menene, ai wata fansar sai gobe ga Allah. Abinda baka sani ba, baka san wasu abubuwa akai ba, kai shiru. Dan ka karanta wasu littattafan ka, ba za ka zo ka ringa wasu maganganu ba. Littattafan ma da ka karanta, waye suka rubuta littattafan tukun? So babu wani dogon magana, ci gaban maganganun ma suna nan, an jima zan yi su, zan kawo hujjoji da wasu abubuwa a kai. To shi malamin ma an ce a bar shi ya je ya zauna shi kawai daga shi sai Naziri sarkin waƙa kawai. An ce sarkin waƙa, ba a ce sarkin malamai ba. Ya je ya zauna da sarkin waƙa kawai, a nan kawai zai kure shi da yake ganin shi a sarkin waƙa. Zai nuna masa akwai wata baiwa kuma da yake da shi da kuma ba wanda ya sani sai Allah. A wannan maganar banza, maganar wafi, ku dinga sukan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To jinin mu fansa ne akan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, rayukan mu fansa ne akan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka babu wani wanda za mu ragawa idan zai fito ya soki Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kowaye shi da sahabbansa, kowaye shi. Ni duk wanda zai soki Annabi, ya soki sabon manzon Allah, kafiri ne shi, kafiri ne shi, kafiri ne shi. A repeat, maganar banza, maganar wafi kawai. Kuma Allah ya isa, ba za mu yafe ba. Kuma tun a duniya Allah da sai Allah ya nuna muku cewa ba ku isa ba, ba ku kai ba. Maƙaryata ne ku, munafukai ne ku, yan 419 ne ku, macuta ne ku. Ba duka malaman ba, akwai na kirki, magada annabawan. Akwai wanda suka yi sani, sanin bai amfane su da komai ba sai ƙarya da munafurci da neman kansu followers da neman suna na banza da wafi. Munafukan banza kawai. Duk wanda ya ce ban yi daidai ba ma, shi ma Allah ya tsine masa albarka wanda ya ce ban yi daidai ba ma, Allah ya tsine mishi albarka. A taɓa annabi a zauna wai a yi shiru, ba za a ce komai ba. Don gudun wai a cikin followers ɗinka kar wani wanda yake following wannan ya unfollowing ɗinka. Dukkan wanda zai unfollowing ɗina akan na yi magana akan abinda shi wancan mutumin Abdul Jabbar yake ki kowa ko Abdul Jaba, gadar Jaba. Eh, dan Jabbar sunan Allah ne. Dan duk wanda zai wannan babawan Allah ba ne na kirki. Saboda haka babu wani magana da mun sake faɗa, mun ƙara faɗa, kuma za mu ci gaba da magana. Kuna kallon matsayin 'yan fim, mun yadda mu matsayin 'yan fim muke yi, amma mu masoya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ne, mu masu biyayya ne da dokokin Allah. Amma duk da haka mun san cewa mu ba masu mai ba ne, mu masu kuskure ne a ko ina. Kuma mun yi kuskure, muna roƙon Allah ya fi mana, Allah ya shirya da mu tafarki madadaci. Amma duk wanda bai ji daɗin kalmar da na yi ba, Allah ya tsine masa albarka, saboda ya nuna cewa shi ba cikakken musulmi ba ne, ba masoyin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk wanda baya son Annabi, duk wanda bai da martaba da daraja da kima da ɗaukaka da girma da muhibba da ainihin wato kamala ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, bai cika musulmi ba. Yawwa, na faɗa, ni Bello Muhammad Bello, yan bura uba shegu, na yi zagi, na yi zagi, yan kutumar bura uba shegu, munafukai, munafukai daga cikin malamai da ba na kirki ba. In dai malami ba na kirki ba ne, munafiki ne, to da kai nake, musamman kai Abdul Jabbar din. Na faɗa, in na shigo Kano, in kana da wanda za su tare ni, ka sa su tare ni. Eh, kashi 99.9 a cikin kanan bayin ka suke ba, ba su yadda da kai ba. ‘Ya'yanka ma gashi sun fito sun yi magana a kanka. Ina ganin cewa a cikin irin waɗannan malaman ma da ba na kirki ba ma suna shan kodin da ƙwaya da refinol da wasu tsiya da wasu yan giya giyansu kafin zo su ce za su ringa surutan banza da wafi. Kuna yi muna ganin kumfa na fita daga gefen bakinku, saboda ba ku da gaskiya, ba ku da gaskiya, ba ku san darajar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba, ba ku san kimarsa ba, ku san waye shi a wajen Ubangiji ba. Allah ya isa, Allah ya isa, Allah ya tsine muku albarka, munafukan malamai idan ba na kirki ba ne. An ce malamai magada annabawa, amma ba duka ba ne, saboda kun shiga cikin rigar musulunci, kuna tara mutane kuna musu ƙarya, kuna tara mutane kuna musu ƙarya, kuna tara mutane kuna musu ƙarya, kuna batar da mutane, kuna batar da jahilai. Sai Allah ya kama ku tun a duniya. Ya bura uba shegu kawai, yan iska, munafukan malamai, malamai ba na kirki ba. Duk malami na kirki, Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi. Malamin da ya san martaba, daraja da kima na Muhammad sallallahu, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya bashi gidan aljanna, Allah ya sa ya gama da duniya lafiya. Duk mutumin da yake son Annabi, yake ƙaunar Annabi, Allah Ubangiji ya sa ya gama da duniya lafiya. Wanda baya ƙaunar Annabi, yake munafurci, yake sukan Annabi a fakaice, ya kawo sabai ya soke su, wanda Allah ya yarda da su tun a duniya, companions ne na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, disciples ɗinsa ne. Ku zage su, ku ci musu mutunci, ku yi wani abu. Eh, wai malami kana neman suna, kana neman suna. To duk sunan da zaka yi, za ka yi mahaifinka ne? Mahaifinka ya haka?